Da mako guda ya rage a shiga cikin wata mai falala na azumin Ramadan, wanda a cikinsa ne tsawon kwanaki 29 ko 30 musulmai ke ƙauracewa daga ci da kuma sha tun daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, tare kuma da kame kai daga duk wasu ɗabi'u marar kyau domin mayar da hankali kan ibada da ayyukan lada domin neman rabauta a gurin Ubangiji. Sai dai baya ga kamun kai da kuma hidimtuwa wajen ibada, watan na Ramadana na buƙatar guzuri ko tanadi gami da taka tsantsan a fannin abinci da abin sha, musamman ma ga masu lalurar rashin lafiya irin cutar ulcer ko kuma gyambon ciki. Baya ma dai ga haka, Ramadan wata ne na kashe-kashen kuɗi ga mai gida da tarin ayyuka ga uwar gida, sannan kuma ga tarin hidimomi da ake yi wa matasa ko kuma tarin hidimomi da ke yi wa matasa yawa, har da al'adar nan ta Ramadan basket mai matuƙar ɗaga hankali duba da haɗarinta ga makomar soyayyar samari da 'yan mata. Shin ta yaya za a rabauta da falalar wannan wata ba tare da an yi wa ko kuma ba tare da yi wa rayuwa illa ba a fannin cimaka? Sannan ta yaya mai gida da uwar gida za su yi tsari domin ganin hidimomi sun rage musu a wannan wata? Wasu kenan daga cikin batutuwan da za mu tattauna a shirin Gaskiyar Magana na wannan lokaci. Kuma domin tattauna waɗannan batutuwa muna tare da Malam Umar Salis Bashir, ƙwararre ne kan lafiyar cimaka, sai kuma Hajiya Sadiya Nasir da ke sharhi kan zamantakewa a tarayyar Najeriya. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu juna.
To madalla, za mu zo ga Hajiya Sadiya Nasir. A matsayinki ta mai sharhi akan fannin zamantakewa, idan muka dawo ta fuskar zamantakewa, me ya kamata a ce uwar gida da kuma mai gida sun yi na tanadi ga wannan wata da muke tunkara na azumin Ramadana?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da farko dai abin da ya kamata mu lura da shi shine sanin mahimmanci da kuma manufa ta shi watan Ramadan. Watan Ramadan dai wata ne na ibada, wata ne na kamewa, wata ne na gyaran rayuwa da gyaran halayya, sannan kuma wata ne na samun rabauta. Abin da ya kamata uwar gida ta yi a cikin watan Ramadan da shi mai gida shine samun daidaito a tsakankanin wa'annan abubuwan guda huɗu. Na farko ɓangaren ibada, na biyu ɓangaren iyali, na uku ɓangaren ayyuka na neman halal wanda ya haɗa da sana'o'i, kasuwanci da kuma aiki na gwamnati. Sannan na huɗu hutawa. Domin a cikin wa'annan abubuwa da na lissafo, shi dai azumin Ramadan ana so a ba da fifiko a ɓangaren ibada, domin ana so ibada ta fi rinjaye domin wata ne na ibada. Sannan na biyu a wurin sauke haƙƙin iyali, shi kanshi wannan ibada ne. Abin da dai ake so shine kyautata niyya a lokacin da ake cikin kowane irin aiki. Idan ka kula da iyalanka, ka yi providing, sannan kuma ke uwar gida idan kin kula da iyalinki, kin kula da yaranki, idan kika kyautata niyya, to wannan ma yana ɗaya daga cikin matakan ibada. Sannan ba a so a shagaltu da wani abu, a ba da rinjaye ko a matsa lamba akan wani abu a bar wani. A cikin zamantakewar mu na rayuwa akwai ayyuka na neman halas wanda ya haɗa da kasuwanci, sana'o'i ko aikin gwamnati. Akwai mata waɗanda suke zuwa aiki, wasu kuma suna sana'a ta cikin gida, wasu kuma suna kasuwanci. To kuma ana so jikinka ya zamana ka hutawa. Kuma a wurin aiki ya kamata ka samu taimako, ko taimako na masu aiki, ko taimako na mai gida, ko na 'ya'yanka. To idan aka samu daidaito a cikin waɗannan ɓangarori, to za a samu ibada a cikin natsuwa, kuma za a samu abubuwan da ake nema a cikin falalar watan Ramadan. Sannan kuma mu sani cewa jikinmu amana ne. Shi ma kanmu jikinmu yana da haƙƙi a kanmu. To yana da kyau mu guji exhaustion da burnout. Ma'ana mu guji ƙure kanmu a cikin ayyukan gida da kuma a yanda za mu gaji mu rasa samun damar yin ibada. Sannan kuma mu sani lokaci yana da mahimmanci a cikin wannan wata na Ramadan, domin Allah Subhanahu wa ta'ala da kanshi ya rantsuwa da lokaci domin nuna mahimmancin lokaci. To lokaci yana da kyau mu tsara shi a wannan wata namu Domin mu samu tagomashi a cikin shi. Sannan kuma a ɓangare wurin kula da gida da ɓangare na abinci, mu sani cewa sai mun kiyayi israfi, ma'ana mu kiyayi almubazzaranci, domin azumi wata ne na kamewa, wata ne na samun kusanci da Allah, wata ne kuma wanda yake nuna mana yanda mutanen da basu ci basu sha ba ko mutanen da suke cikin kuncin rayuwa suke ji a wannan yanayi. So mu sani cewa ba wata bane na ciye-ciye, wata ne na kamewa. Don haka mu kula da abincinan da muke ci, mu yi su a daidai, kada mu yi abinci wanda za mu yi almubazzaranci.
Haka.
Sannan mu tausaya ma mutanen da ba su da shi a cikin wannan wata na Ramadan.
Haka. To Malama Sadiya, za mu dawo gare ki an jima kaɗan. Idan na dawo gare ka Malam Umar, a ɓangaren marasa lafiya, musamman ma ga masu cutar ulcer, ta yaya za su gudanar da wannan ibada ba tare da sun cutar da kawunansu ba? Duk da cewa masana kiwon lafiya suna ganin cewa a je asibiti ne a tantance irin nau'in ulcer da ake da ita, kuma likita ne zai iya gaya maka ka ajiye azumi ko kaka ajiye azumi. Mun ji yadda Hajiya Sadiya ta ce kula da lafiya shi ma wani nau'i ne na ibada a wannan wata. To shin idan alal misali ga mai ulcer da yana ganin za ta iya ba shi damar yi azumi, wasu irin alal misali matakai ya kamata ya ɗauka?
To, ko ba lokacin azumi ba, mai fama da matsalar ulcer akwai yanayin abubuwa da ake buƙata ya kiyaye domin samun ingancin lafiyarsa da zamansa lafiya. Kamar wanda yake fama da ulcer yana buƙatar ya kiyaye nau'o'in abinciccikan da ka iya tayar mai da ulcer, sannan ya kiyaye duk wani abu da ya san yana iya tashin ulcer. Misali, kafin azumi, tun daga yanzu mutum zai fara kiyayewa. Matakin farko sai ya kalli wane abubuwa ne suke mai sanadiyyar tashin wannan ulcer ko kuma suke tashin ulcer ko suke janyo ta. Akwai irin magunguna da suke irin magungunan analgesics, wannan dangin magunguna kusan dukkanin tashi ulcer ko kuma wanda bai da ita su janyo ita. Wanda ya san yana da wannan ciwon ulcer akwai buƙatar ya yi amfani da irin wannan magunguna tun kafin ma azumin ya shigo.
Wato kana nufin kamar painkillers kenan.
Painkillers, na'am. In muka gangaro nau'in abinci kuma, kamar yadda kowa za ki ji yana faɗa miki, amma kiyayewa ne za a yi, akwai nau'in abinci masu tsami suna tashin ulcer, da abinci mai tsananin yaji shi ma yana tashin ulcer, da kuma abincin da suke ɗauke da sinadarin caffeine kamar Nescafe, suna ɗauke da sinadarin caffeine da ulcer, ya kamata ya baya da waɗannan sakamakon za su iya haifar da tashin wannan ulcer. Sannan akwai ƙwayan cutar da take da alaƙa da ulcer wanda ake kira Helicobacter pylori, ita ma mutum ya kamata ya kiyaye hanyoyin yaɗuwarta, tunda tana yaɗuwa ne ta abin da ake cewa fecal oral route, ma'ana tana yaɗuwa ne daga bayan gari zuwa mutum ya taɓa hannunsa da sauransu. To a irin wannan yanayin ya kamata mutum ya kula da tsaftar kansa da tsaftar muhalli, sannan a tabbatar in an shiga bayan gida an fito an wanke hannu. Wannan zai taimaka sosai wajen kiyaye faruwar wannan ciwo na ulcer. Sai kuma mutum ya kula da duk wani mataki da ya san tunda kai da kankin kanka ka san cewa akwai abubuwan da in kai yau da gobe yana iya janyo maka matsala wannan ulcer, mutum ya kiyaye.
Haka, to Hajiya Sadiya, idan na dawo gare ki, kin yi batu akan a kiyayi almubazzaranci a watan azumin Ramadana, musamman ma mata da aka samu da hidiman girke-girke, a dafa wancan sai wata ta dafa abinci kala biyar ta zo ta gabatar ta dan kawai ta burge, da kuma yanayin kin san mai azumi kuma akwai kwaɗayi, kai ta sha'awan kana so ka ci wancan. To a wace irin shawara zaki ba wa mata musamman ma kan yin tsimi a cikin wannan wata, musamman wajen tattala kayan abinci?
To shawarar dai da nake ba mata 'yan uwana shine mu kiyayi almubazzaranci, domin kun san Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tubazzir tabdira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Ana magana ne akan almubazzaranci da kuma yanayin yanda duk wanda yake almubazzaranci yake tare da shaiɗan. Wannan aya tana nuna mana cewa a musulunci almubazzaranci ba shi da kyau, kuma sannan yana da kyau Mu yi duba da yanayi na rayuwa da muke ciki yanzu, a tausaya ma mai gida. Domin mu tausaya musu cewa su ne suke nemo wannan abu abinci su kawo mana, kuma suna shan wahala wurin nemo abincin nan. Sannan ma idan ka ci abinci da yawa, ko ɓangare na ibada ba za ka samu damar gabatar da ibada ba yadda ya kamata. Domin ka ci abinci ka cika cikinka, ba za ka iya tashi ka ibada ba. To kin ga kenan makasudin azumin an riga an karkatar da shi zuwa wani wuri kenan, ba a samu abin da ake so ba. To ina mai ba da shawara cewa iyaye a samu abinci wanda yake highly nutritious abinci, wanda yake kaɗan mai albarka.
Haka.
Wannan shine shawara ta ga mata 'yan uwa.
To amma Hajiya Sadiya, akwai batun tsare-tsare na watan azumin Ramadana. Zaki ga wata ne da hidimomi sukan ƙaru saboda hidimar girki da abubuwa. Alal misali kuma ga a ce mace tana zuwa aiki ko tana wani kasuwanci ko tana lokaci ne dai da komai naki yake canzawa saboda yanayin canjin yanayi. Shin ya kike ganin ya kamata a ce mace ta tsara lokacinta wajen samun daidaito, ta ga cewa kowane ɓangare ta ba shi haƙƙinsa? Saboda wata idan tana da daman ta ajiye aiki ta hutu a lokacin Ramadan saboda ta ba da lokaci a wani ɓangaren, wata ba ta da dama. To alal misali ga wadda ba ta da dama, wani irin tsari ne ya kamata a ce ta yi ma lokacinta? Mu sauƙaƙa shi, idan na tashi da safe ina azumin a watan azumin Ramadan, ya ya kamata in yi? Wani jadawali ya kamata in bi a matsayina na mace?
To wanda take da wani jadawali wanda za ta hau a kan shi a koda yaushe, musamman a cikin watan Ramadan. Yana da kyau ka tsara wannan jadawalin yadda za ka samu damar samun daidaito a kowane ɓangare na rayuwa. Domin a hadisi ne ingantacce wanda yake nuna cewa Ubangijinmu yana da haƙƙi a kanmu, sannan mu kanmu jikinmu yana da haƙƙi a kanmu, sannan iyalinmu suna da haƙƙi a kanmu, kuma ana so ka ba kowanne ɓangare haƙƙinsa. To a wannan jadawalin da ya kamata, na farko dai tashi da wuri yana da matuƙar muhimmanci, domin akwai albarka a cikin early hours, ma'ana akwai albarka a cikin lokuta da suke na safe. To idan kika yi la'akari tashin darenki domin ibada da lokacin da zaki tashi shirya yara, ki kula da gidanki, haɗa abincin sahur. To idan kika daidaita wa'annan lokutan abin da kike so. Na farko dai akwai dabaru na kamar prepping, ɓangaren tsara abinci. Kamar yanzu maimakon ki yi abinci from the scratch, kamata ki sauƙaƙa ma kanki. Idan cefane ne, maimakon ki gyara shi tun daga farko, ki yi shi tun daga farko, kamata ki tsara shi na yanda kin gama kamar rabin aikin. Kin gyara cefane, kin tafasa, kin markaɗa, kin tafasa shi, kin gyara shi, kin yi prepping.
Kamar alal
Idan wani vegetable kin gyara shi.
Kamar alal misali kamar wake ne.
To wannan ɓangaren zai sauƙaƙa maki aiki.
Haka, alal misali kamar in wake ne a matsayinki, idan an kawo miki wake da zai ɗauke ki tsawon lokaci a Ramadan, watakila ki surfa shi gaba ɗayan da ba kullum ne sai kin yi surfan wake ba. Kin rage lokaci kenan ko in na fahimta.
Yawwa, kin gane wannan. To wannan yana taimakawa wurin rage lokacin aiki. Sannan a matsayi a ɓangaren ibada, ya kamata mu sani cewa ita ibada an fi son consistency, kuma an fi son like abin da za ka yi shi kullum dawwamamme. Ba wai abu wanda za ka yi da yawa ba kuma ya zo baka ɗore ba a kan shi. To ya zamana idan aiki kike yi, ko kina jin wa'azi, ko kina jin tafsir, ko kuma kina zikiri. Wannan lokacin da kike aiki kin yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Kina ibada kuma kina aiki. Sannan ki yi amfani da wani lokaci wanda zaki ware na karatun Alƙur'ani. Kamar misali, maimakon ki ce zaki sauke a wata, kina iya ɗaukar feji feji ko layi layi. Shi kanshi wannan kaɗan mai albarka, Allah yana son irin wannan aiki. Sai ɓangaren kula da iyali, shi ma yana da kyau ki dage wurin yadda zaki ga kin fita haƙƙin mai gidanki, kada ya zamana azumi ko ibada da salloli sun ɗauke maki hankalinki daga kan kulawa da mai gidanki da kulawa da yaranki da kuma tsaftar gidanki da tsaftar jikinki. To wa'annan abubuwa idan muka kiyaye, muka bi wannan jadawali, za mu samu sauƙi wurin gudanar da ibadar mu ta watan Ramadan cikin sauƙi, insha Allah.
To madalla, a Malam Umar, idan na dawo gare ka, a addinance ana faɗin irin girman a mahimmancin yin sahur ga mai azumi kafin ya ɗauki azuminsa. Sannan kuma a likitance, a fannin lafiya, su ma likitoci suna ba da shawara kan mahimmancin yin sahur, musamman ma ga mai cutar ulcer. Duba da irin mahimmancin da yake da shi a waɗannan ɓangarorin biyu, da me ya fi dacewa ne a ce yau mai azumi ya yi sahur da shi?
To, kamar yadda yake, abin da ya fi dacewa mutum ya sahur da shi shine farko abincin da idan mutum ya ci zai samar mai da adadin kuzari mai yawa wanda zai iya riƙe shi zuwa wannan yinin, ma'ana za a sami energy wadatacce kenan. Sannan abincin da ba zai narke da wuri ba, kamar nau'in su taliya da makaroni, abinci ne da kana ci minti kaɗan ya narke, duk da cewa sun baka wadataccen energy amma za ka ji yunwa da wuri. To yana da kyau a guji irin waɗannan nau'o'in abinci saboda saurin narkewar da suke yi. Na uku, kana buƙatar ka kiyaye abincin da zai baka ƙishirwa, misali abincin da yake da tarin maiƙo a cikinsa tabbas zai sa ƙishirwa. Saboda haka wani abinci ne zai baka abun nan guda uku wanda zai baka kuzarin da kake buƙata kuma sannan ya daɗe baka ji yunwa ba? Shi ne sai mu nemi abincin da ake kira whole grains, asalin abinci wanda ba a tace shi a kamfani, abincin da aka yi shi da kamar let's say masara, gero, dawa da sauransu. Misali, in ka ci shinkafa za ka ci, to ka saka mata ganye, in za ka ci tuwo kar a surfa shi, a yi shi yanda yake gasa kenan, ba tare da an kai shi an siyo daga kamfani an tace shi ba. Misali garin tuwon da muke siya daga kamfani yawancinsa an surfa shi sannan an tankaɗe duk wani ɗan sinadarin fiber da muke iya samu a jiki, an riga an cire shi. Wannan yana sawa yana saurin narkewa. Amma wanda za ka ci wanda ka sarrafa a gidanka, insha Allahu ba za ka samu wannan saurin narkewar da wuri ba. Sannan in abinci ne wanda misali za ka ce dangogin su tafiya da su makaroni suke da saurin narkewa, to za ka yi ƙoƙarin hikima ka haɗa su da ganye ko da salak ne, makaroni, ka yanka irin cucumber da sauransu. Su wannan ganyayyakin za su taimaka wajen ƙara adadin ruwan da za ka samu a cikin wannan abinci, sannan kuma za su taimaka wajen rashin narkewar abincin da wuri, sannan za su rage wa mutum ƙishirwa insha Allah.
To Malam Umar, a wasu lokuta zaka ga cewa ko ba lokacin azumin watan Ramadana ba, sai mu ci abinci, da zarar an ci abinci sai ka ji jiki ya mutu, ka fara jin bacci gaba ɗaya dai, kana jin wata kasala ba wata laka a jiki. Kuma ana cewa muna cin abinci ne domin ya ba mu energy, wato ya ba mu ƙarfin yin gudanar da al'amura. Kuma zaka ga wani lokaci idan aka sha ruwa sai in an ci abinci sai jiki ya mutu, mutum ya kasa ibada, duk kasala da bacci ta zo mishi. Shin akwai wani abu ne da ya kamata mai azumi ya ci saboda ya rage mishi wannan kasala? Menene a cikin abincin buɗe baki kamar da ake cewa gidan kowa ko ƙosai ko kunu ko wasu abubuwa da ake yi, wanne ne ya kamata a ce an cire domin mu samu kuzari, mu samu ƙarfin yin ibada a fannin cimaka?
To wannan kasala da mutum yake ji bayan ya ci abinci tana faruwa ne sakamakon idan ka ci abinci jikinka na buƙatar sai ya ɗauko tsohon energy da yake da shi ya sarrafa shi, da shi zai yi amfani ya samar da ya markaɗa wannan abincin na yanzu. Misali, kamar in ka ci abinci yanzu, to kafin wannan abincin ya yi aiki jikinka na buƙatar ya sarrafa shi, abin da ake kira digestion kenan, nan kuma ya sarrafa shi, abin da ake kira metabolism. To wannan dukansu guda biyun suna buƙatar sai jiki yana da wani energy. To daga sanda ka ci abinci jikinka zai zuƙi ɗan ragowar energy da kake da shi ya je sarrafa wancan abincin da shi. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa mutum yake samun kasala. To idan mutum ya sha ruwa, abin da yake buƙata shi ne abincin da zai samar masa da wannan energy ɗin cikin gaggawa. Misali, ɗauki kamar sinadarin, kamar in muka ɗauki dabino da suna dabino da shi, abinci ne da yake ɗauke da sinadarin da glucose wadatacce kuma baya buƙatar dogon aiki wajen sarrafawa a jiki. Saboda haka da mutum energy cikin sauri. Da sauran dangogin kayayyakin fruit da muke da su, dukkaninsu wannan ‘ya'yan itaciyan suna ɗauke da adadin siga a cikinsu wanda zai kuma ba tare da ya sa siga level ɗin a cikin Yawa ba. Wannan shi ne. Sai kuma nau'o'in abinci da za ka ci bayan ka gama kenan, tunda kana shan ruwa, su wannan su dabinon da su za ka fara, to jikinka ya ɗan samu energy da ko da ka ci wani abincin jikinka zai iya.
Haka. To Hajiya Sadiya, idan na dawo gare ki, a kasancewa idan alal misali a cikin watan azumin Ramadana za ki ga su ma ɓangaren samari da 'yan mata akwai nasu hidindimun, kama daga al'adar nan irin ta 'yan Ramadan basket, wato kyautatawa wadda kake nema alal ga misali domin ka ɗan kai mata, kai ma kana sa ran cewa watakila a ɗan haɗa maka ɗan shan ruwa dai a cikin watan azumin Ramadan ɗin. Shin wace shawara zaki bayar ga dukkanin ɓangarorin biyu, duba da irin halin matsi da ake ciki da kuma al'ada take so ta zama kamar fitina ne ko wani abu haka alal ga misali?
To, shawarar dai da ya kamata a 'yan mata su yi aiki da ita a wannan lokaci da muke ciki shine yana da kyau mu sa tunani da hangen nesa. Ganin yadda zamani ya canza a cikin matsin rayuwa. Kuma shi wannan ba addini ba ne ba, kawai dai al'ada ne. So idan mutum yana da hali ya kawo miki Ramadan basket, to ki godiya, ki appreciating wannan kyautar da ya miki. Amma idan bai da halin yi miki wannan kuma, kada ya zama na wani ma'auni ne na nuna soyayya ko kuma ma'auni ne na nuna gazawar shi. Sannan samari masu hali wanda Allah ya hore mawa, yana da kyau su ɗabbaka wannan tradition ɗin na Ramadan basket. Wanda yake da hali yana iya yi, wanda kuma baya da hali kada ya matsa ma. Sannan mu kuma 'yan mata mu zamana, ko in ce 'yan mata su zamana masu understanding a cikin wannan yanayi. Kada su ɗauke shi ya zama wajibi ne akan.
Haka. To idan muka duba batun kuma ɗabi'u alal misali in a jimilla gaba ɗaya, shin wani jan hankali ne za ki yi wa jama'a wajen kiyaye wasu ɗabi'u, musamman mata dai? Kin san mata, in aka ce mata, mata dai ba za mu ce komai ba. Shin wani jan hankali za ki musu wajen ganin cewa an yi ibada karɓaɓɓiya?
To, da farko dai abin da ya kamata mu mai da hankali a cikin wannan wata shine kamewa. Sannan mu dage a wurin ibada a cikin wannan wata domin mu ribaci a albarkar da ke cikin wannan wata. Sannan kuma mu gyara halayenmu. Mu zamana muna tsarkake harsunanmu, muna kyautata niyyarmu, muna kuma kyautata zamantakewarmu tsakaninmu da makusantanmu da kuma mutanen da suke ma nesa da mu. Domin an ce ko da murmushi ka yi ma ɗan uwanka musulmi, shi kanshi sadaka. To ya zamana mun kiyaye harsunan mu, musamman a cikin social media. Mu ribaci lokacinmu, mu kiyaye kallon wayoyinmu da yawan kallon programs wanda ba za su amfane mu ba. Mu karkata zuwa programs wanda suke na addini. Mu zamana ɗaliban ilimi a cikin wannan wata na Ramadan, mu samu wani littafi na addini mu karance shi. Alƙur'ani mai girma tare da yin tadabburin shi. Domin mutane da yawa suna karanta Ƙur'ani kawai domin daɗin jin tare da alkinta darussan da ke cikin Alƙur'ani mai girma. To wannan wata wata ne wanda ya kamata mu mai da hankali wurin waɗannan ɓangarori. Sannan kuma mu kiyaye comments a cikin social media. Muna wasa da irin kalmomin da muke jifa ƴan uwanmu da su a cikin social media, ko mu yi ma wani zunɗe, ko mu yi dariyar wani al'amari, mu biye ma wannan bloggers ɗin na zamani wa'anda su abin da suke mai da ƙarfi wurin shi shine sai sun yi ridiculing wani suke samun likes da comments. To mu 'yan comment section sai mun bi a hankali sosai a cikin wannan wata. Sai mun lowering gaze ɗinmu, musamman maza, su kiyaye abubuwan da suke kallo a social media, domin yanzu a pejijjikan mu za ku ga akwai abubuwan da suke na haram. Ku ga mata da suke cikin tsiraici, ya zamana maza za ki ga idan kana yawan kallon abu, to algorithm ɗin waya zai ci gaba da kawo maka.
To yana da kyau ka karkata wurin ɓangaren addini da ɓangaren abin da zai inganta maka rayuwa, kuma abin da za ka samu rabauta a cikin wannan watan. Sannan mu kiyaye aiki domin ganin ido. Komi yana da kyau mu tsarkake zukatanmu, mu tsarkake niyoyinmu, musamman mutane masu ciyaswa da sadaka a cikin wannan wata, da mutane waɗanda idan suna sallar dare ko suna karanta Alƙur'ani ko suna yin zikiri sai sun nuna a waya. So wannan abubuwan suna rushe lada a cikin wannan watan, sai mun kiyaye sosai a cikin Ramadan insha Allah.
To, Malam Umar, idan na dawo gare ka kafin mu karkare shirin, shin akwai wani jadawali ne ko tsarin abinci da ya kamata a ce a marar lafiya kamar mai cutar ulcer ya kamata a ce ya bi wajen yin sahur da kuma yin buɗe baki?
Na'am, duk wanda yake fama da wani ciwo da ka iya alaƙa da cimaka, ba lallai sai ulcer ba, tun da kan irin ulcer da ciwon suga da duk wani abu da muka iya kira metabolic condition, yana da buƙatar ya nemi dietitians ƙwararru domin su duba lafiyarsa, sannan su ba shi shawarwarin abin da ya fi dacewa da shi. Kamar dai shi ne matsala ta ulcer, kamar yadda muka faɗa, main abubuwan da ya kamata ya kiyaye, sannan kuma nau'in abincin da ya kamata ya ci gaba da ta'ammali da su shi ne shi ma ya nemi abincin da ba zai dinga hucewa da wuri ba, sannan ya kiyayi amfani da ‘ya'yan itatuwa wanda suke ɗauke da acid a cikinsu, muna kiran su citrus fruit kenan, dangin kamar lemo da irin su apple. To ya kiyayi amfani da su a lokacin da bai riga ya ci abinci ba. Nemi abincin da kayan fruit ɗin da suke su ba su da irin wannan acid ɗin a ciki, saboda zafin wannan acid ɗin yana iya kawo cikin ciki. Sannan idan da hali, wanda yake da ulcer ya kiyayi yin buɗe baki da shayi, saboda sinadarin caffeine ɗin nan da ke a ciki. Sannan kunun ma idan da yadda zai yi, ya kiyayi kunu mai tsami, saboda shi ma zai iya janyo masa irritation game da wannan matsala tashi ta ulcer. Sannan kuma kar ya dinga cin abincin da yake protein ne a lokacin kuma da bai ci abinci ba. Misali in muka ɗauki dangin nama, kifi, ƙwai da sauransu, duka proteins ne, kuma jikinmu yana buƙatar acid da yake sarrafa su idan ka ci. Shi kuma wannan acid ɗin na cikin ciki yana iya tashin matsalar ulcer. To yana da kyau idan mutum zai ci irin wannan abubuwan ya yi baya-baya da su, kuma sannan ya ci sai bayan ya ci wani abincin, ya kasance sai daga baya kenan.
Haka. Wato kenan idan na fahimta, su gashe-gashen nama da abubuwa a ɗan ci su da ɗan baya-baya kenan a cikin watan na Ramadan, musamman ga mai ulcer.
Na'am, dukkan nau'in kayan soye-soye suna iya tashin ulcer. Shi yasa duk abin da aka soya, idan da yadda za a dafa shi, to gara ka ci dafaffe. Misali, da ka ci soyayyen nama gara a yi maka farfesu ka ci. Da ka ci soyayyen dankali gara a dafa maka shi ka ci. Dafaffe ya fi soyayye lafiya kusan a kowane nau'in abincin.
Haka. To, Hajiya Sadiya, kafin mu karkare daga ƙarshe, me za ki ce game da ɓangaren ayyukan samun lada da kuma taimakekeniyar juna, musamman a lokacin Ramadana, mahimmancin taimakawa juna, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, duk da dai kin ja hankalin mutane akan su kiyaya yin riya? To amma ya girman mahimmancin waɗannan ayyukan a cikin watan Ramadan, musamman ga mata?
To yana da kyau dai ko me za ka yi ka kyautata niyya. A koda yaushe nakan yi emphasizing on wannan. Duk abin da kake da damar ba ka, komin ƙanƙantar shi, yana da lada a wurin Ubangiji. Domin Allah Subhanahu wata'ala yana duba niyya ne, ba wai yawa ba. Idan kana da shi da yawa, ka fiddo ka yi. Idan kana da shi ƙalilan, ka fiddo ka yi. Idan mijinki yana da ƙaramin ƙarfi, misali a duk lokacin da kika yi abinci, ko da mutum ɗaya ne, idan za ki iya ciyar da shi, ki ciyar da shi. Idan kuma za ki iya ciyar da mutum 100 ko mutum ma 1000 in za ki iya, to duk wannan duk za ka yi, domin duk abin da ka yi ana kallon niyyar ka ne.
Haka. To muna godiya.
To muna godiya a malamai da kuka kasance da mu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan makon. Muna godiya da kasancewa tare da mu Malam Umar Salis Bashir, ƙwararre kan lafiyan cimaka, sai kuma Hajiya Sadiya Nasir, mai sharhi kan zamantakewa a Najeriya. Muna godiya ga masu bibiyar mu, ku ci gaba da kasancewa da mu kuma ku ci gaba da tattaunawa kan wannan batu a shafinmu na sada zumunta na DW Hausa ta hanyar amfani da alamar #GaskiyarMagana. A madadin Muhammad Tijjani Hassan wanda shine ya tallafa shirin har ya zo gare ku, sunana Fauziya Dauda da na gabatar nake cewa ku kasance da mu a mako na gaba domin kallon wata cikakkiyar tattaunawar.